Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munirat. Last time mun tsaya akan bayanin cin doguwar mace. Sai na ga tun an yi bayanin cin doguwar mace, ba adalci ba ne in ba a yi bayanin cin gajeriyar mace ba. Shi yasa na zo na ce bari zan muku wannan bayanin din yau. Amma dan Allah dan Annabi, ku rika danna like in kun ji daɗin bidiyo din, ku yi comment ku aje a karkashin bidiyo din, sannan ku yi subscribing, ku kaya ma yan uwanku su yi subscribing. Kai oga magidanci, ko ka siya matanka waya, ka yi mata subscribing, saboda zai taimake ka. Abubuwan da nake koyarwa a nan ba classroom din da su koya maka. Sannan ba ni da personal interest a cikin wannan lamarin din in ya wuce in samu abin da zan ci tuwo. Saboda haka duka abin da nake yi don ku nake yi. Ehe, kafin nan in yi bayanin cin guntuwar mace da yadda zaka ji daɗin cin guntuwar mace, saboda yau zan babbasa bayanin din nan ne pa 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 pa. Bari in introducing ɗin ku zuwa product ɗin mu, mutane da suna tambaya. Gashi nan haka zumbur yake. Wannan sample ne, na ki in saka hoton don naga ana sata hoton. Wannan kamar haka 20,000 ne. Yana zuwa da shi, sannan da sha'i. Sha'in din ne za a dafa. In aka dafa sha'in din, in ya dafu wannan ɗaya, sai a zuba wannan a ciki daidai cokali ɗaya, sai a sha. So wannan muna sai da shi akan farashi 20,000. Wannan muna sai da shi akan farashi 10,000. Sannan albishirin ku talakawa, ga na 5,000 nan. So kun ga su yadda suke, duka ana amfani da su ta hanya ɗaya ne. Sannan akwai murucin kan dutse, maganin tsaro, maganin kara zamantakewa, maganin farin jini. Wannan in ka saye shi, zaka sha shi da kowane niyya da ka zo da shi, kuma zai maka aiki. Ni kan na gwada, alhamdulillahi, masha Allahu. Ka kumanta akwai Wandalos, maganin mata. Sannan kuma akwai humura, turaren kanshi wanda yake kara kwarjini. Ko da a ce kai magidanci ne, kana dan samun problem a wurin aikinka, in ka dan sha wannan ɗin nan, in ka shafa humura ɗin nan haka, sai ka shafa ainihin turaren ka kai, wayo, zaka kalla zaka zama kamar ruwa. Kun san shi ruwa bai da makiyi, kowa yana son ruwa. To wallahi haka rayuwanka zai koma ya zama. So ku yi kokari ku yi order products ɗin nan akan zero, oh, na use na number mu na da. Ku yi kokari ku use na number da yake kan screen ɗin nan. In ba wannan number ba, dan Allah dan Annabi, duk kome na wani zai gaya muku, ku yadda, don wannan number ne kawai yanzu yake aiki. Banda haka, in zaka sai kama kuɗi ake tura ta account ɗina 0021642480, GT Bank, Munirat Abdulsalam. So in ka tura kuɗinka ta wannan account, sai ka kira layin da yake kan wayan nan, sai ka turo mana da debit alert akan WhatsApp. Ni da kai na zan buɗe WhatsApp din in acknowledging na ga kuɗinka, zan tura maka sako rana kaza. So in aka tura maka wannan saƙon ɗin, kai za ka biya kuɗin delivery zuwa duk inda za a kai saƙon ɗin. So yadda muke siyarwa kenan, kuma duk inda kake za mu iya mu tura maka kayan nan, ba wai wani abin da yake da wani wahala ba ne. So saboda haka duk lokacin da kuka shirya, kuna iya ku kira assistant ɗina, zai ɗauka. Don Allah, layin WhatsApp ɗinmu ba wurin bin mata ba ne, ba wurin neman mata ba ne. Ba na magana da mutane in ba harkan da ya shafi kasuwanci ba, kuma ba wanda zai sa ni in yi magana ɗin. Ehe, na ga muku akan cewa na fit da miji, to me kuma ya rage? Ku daina turo min da hotunan basa ko vocal, ko kuma kuna saka number kasuwanci na a group. Na san duka so ne ya kawo haka, amma a riƙa yin so din ma da basira. Saboda wata rana kana son mutum, amma kuma kana shigar rayuwar shi, kana tauye hakkin shi ba tare da ka san da cewa kana yin haka ba. Oh, but na appreciate kuma na gode. Like I said, ku a ƙarƙashin bidiyon nan ka aje comment, zan gani kuma zan yi replying insha Allahu. So kamar yadda na faɗa, mu bayani akan cin gajeriyar mace. Kun ga ba ita gajeriyar mace ba, abin da yake bani mamaki da ita shine in gajeriyar mace ce akan cewa za ta kwashe miki miji, za ta kwashe. Ban san ko daɗin su a cikin gajartan yake ba. Billahi lazi, mata gajerun nan yadda kuke ganin su ɗin nan, bala'in jarababbu ne. So saboda haka kai mai gida, in kana ga kaman ba za ka iya ba ko baka da ƙarfin, shi yasa zumbur yake nan ya taimaka maka. Saboda kaga ita gajeriyar mace ba kaman doguwa ba ne, ita nata akwai sha'awa, ko da yaushe tana so ta cikin dai. So saboda haka ita style ɗin da ya fi mata daɗi da shike ba ta da yawa, kuma ga ta nan gajeriya, za ka iya in kai gidi ɗaya ne kawai sai ka ɗauke ta ka saka ta daga sama. Akwai yadda ake kafanta nan, za ka ɗaga rufe shi a kwankwasonka. In ka rufe daidai kwankwasonka, sai ka yi ta tura, kana shiga kana fitowa da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi da Ta ware maka da kyau, sai ka bata da karfi da karfi. Su suna son irin style daban-daban daban-daban daban, saboda ita ba ta cika jin kunyan yin ihu ba. Kuma in kun duba gajerun mata, mazan su ba sa fita. Matan nan, gajerun matan nan, gaskiya ne zan yi kokarin san mene sirrin su, saboda gajeriyar mace ta yi ne kawai a rayuwar duniyar nan. Ina bala'in son gajeriyar mace. Kamar yadda na faɗa, zan muku bayani akan istima'i. Ba wai ko na manta ba ne, amma akwai research ɗin da ya kamata in yi wanda ina ga kaman it should go with duka abin da aka faɗa medically. Ba na son faɗa wani abu sannan kuma a samu contradictions. Ina so duka maganar da zan yi, musamman ya shafi sensitive abu kamar irin istima'i, in san da cewa ina da duka facts ɗina on ground. Amma abin da na sani guda ɗaya ne: in kana fama da matsalan istima'i, ka saya zumbur na 10,000 ka gwada sha. In kamar ka shirya yin aure, ka saya zumbur na 10,000 ka sha, saboda dole ne zumbur ne zai correcting maka wannan matsala ɗin in akwai shi. Zumbur ne zai gyara maka komai da komai ya ɗau seti. To shi yasa nake ba da shawara a shawo, ba wai ko don ina siyarwa ba ne. Kamar yadda na faɗa, ga account number. Ko yanzu ka tura kuɗinka, sai ka bi ta kan number waya din, sai ka aje mana debit alert. Za ka sha mamaki immediately, ni kuma zan maka magana. Ko kuma kana iya kiran assistant ɗina a waya, zai baka layin ɗin da komai da komai da duka information ɗin da kake so. Actually, samun products ɗinmu ba abun da ya kai shi sauki a cikin Nigeria. So amma dai matsalar in baka bi due procedure bane, za a iya cuce ka. Yan 419 suna nan. So in ba account ɗinan nan ba, ka tura kuɗin ka wani kuɗi a wani wuri. Dan Allah, ina kokarin reaching 1 million ne a nan wurin. So ku yi kokari da Allah ku danna subscribe da like a jikin wannan video din, so da za mu yi reaching 1 million din nan. In mun yi reaching 1 million fa, mutumiyar ku fa ba karamin haska za ta yi ba fa. Na san akwai wanda suke so na tsakani da Allah, kuma na kusan yin aure. So let's utilize wannan lokacin da nake da shi din nan, mu yi something creative kafin nan shiga gidan mijina. Na gode, Ubangijin Allah ya sake haɗa mu da alheri. Zan zo muku da bayanin mace bulbul da mace, kun gane, siririya, sannan da mace daidai daidai, bambancin su. So ku kasance tare da mu akan bidiyo wanda yake zuwa zuwa gaba. Tudalu.